Assalamu alaikum warahmatullah. Masu biyan mu a wannan channel ta Arabiya TV, barka da yau, barka sai kasancewa da ku a cikin sabon darasi. Idan ba ku manta ba, muna a cikin littafin Kitabu Nahwul Wadih, juz'i na biyu. A darasinmu da ya gabata, wani shine darasinmu na farko, mu yi magana akan taqsimul fi'lu ila sahihul akhir wa mu'tallul akhir, wato kasuwar fi'ili zuwa wanda yake lafiyayye a ƙarshen sa da kuma wanda yake yana da illa a ƙarshen sa. Wanda mun ji cewa fi'ili mai illa a ƙarshensa shine wanda yake da ɗaya daga cikin huruful illa guda uku a ƙarshensa, wato alifun da kuma wawun da kuma ya'un. Kafin ka ci gaba a cikin wannan darasin mu na yau, idan ba kalli bidiyon farko ba, ya kamata ka je kalli wannan bidiyon wanda zan aje maka link ɗin shi a description na wannan bidiyon. A karatunmu na yau insha Allah za mu yi magana akan kashi-kashin kalma guda biyu, wanda kalma ta kasu zuwa gida biyu, akwai mabniya akwai kuma mu'araba. Sai dai kamar haka, idan ka tuna a cikin juzul awwal mun kawo wani kashi-kashin kalma guda uku, wanda muka ce kalma ta kasu zuwa kashi uku. Na ɗaya akwai suna wanda ake kira ismun, na biyu akwai aiki wanda ake kira fi'ilun, sai na uku harfun wanda ake kira harafi. So duka waɗannan kashi-kashin guda uku na cikin juzul awwal, idan aka haɗe su waje ɗaya, su kuma sun kasu zuwa kashi biyu, shine mabniyan da kuma mu'araban. To a yau za mu ji wani fi'ili ne ko kuma wace kalma ce mabniya, sa'annan wace kalma ce mu'araba. Mala ya ce ma yathbutu akhiruhu, dukkan kalmar da ƙarshen ta yake tabbata ala halin wahidatin, akan hali guda ɗaya, fi jami'i tarakibi, a dukkan wani tarkibi da aka yi mata, ƙila ta taho a farko ko tsakiya ko ƙarshe, wannan kalmar ƙarshenta baya canzawa, wa yusamma mabniyan, to ana ambatonta mabniya. To duk kalmar da in ta zo a farkon jumla tana ne yadda take, a tsakiya ma tana ne yadda take, a ƙarshe duk yanda ta zo ba ta canzawa a ƙarshenta, to ana kiran wannan kalma da suna mabniya. Wa ma ya taghayyaru, shi kuma duk wanda ƙarshensa, wa ma ya taghayyaru akhiruhu, wanda ƙarshensa yake canzawa, wa yusamma mu'raban, ita kuma ita ake kira mu'raba. Domin fahimtar mai sauraro kai tsaye, bari mu bada misalin kalma mabniya ta yadda za a fahimta. Misali, za mu ɗauki kalmar zabaha, za mu bashe ta a cikin ainihin tarkibi daban-daban, mu gani shin za ta canza a ƙarshenta ko ba za ta canza ba. Misali na farko za mu ce zabaha aljazzaru shatan, zabaha aljazzaru shatan, mahauci ya yanke akuya. Idan muka duba za mu ga cewa zabaha ƙarshensa ya ƙare da fataha, zabaha, su kuma ya zo a farkon jimla, wato zabaha ya zo a farkon jimla kuma ƙarshensa ya ƙare da fataha. Sai mu koma na biyu, sai mu canza tarkibin kalmar, tunda a can misalinmu na farko ya zo a farkon jimla, tunzu za mu maishe shi a tsakiyar jimla. Sai mu ce aljazzaru dhabaha shatan, mahauci ya yanka akuya, ko mahaucin nan ya yanka akuya. Kun ga har yanzu dai zabaha ya zo a tsakiyar kalma, amma har yanzu fatahar shi ta ƙarshe bata canza ba, tana nan a matsayin zabaha, bai koma zabahu ba ko zabahi, har yanzu yana nan a matsayin zabaha. So idan muka diba misali na uku, sai mu sake canza tarkibi, tunda can duk mun bada misalai guda biyu, mun zo a farko bata canza ba, a tsakiya bata canza ba, to bari mu canza tsarin jimlar mashi tambaya. Misali, hal dhabaha aljazzaru shatan, shin mahaucin nan ya yanke akuya? Kun ga hal dhabaha, har yanzu zabaha tana nan da fatahatta a ƙarshe, fataha bata canza ba, to wannan kalmar ita ce ake kira mabniya, wadda ko ina ta zo, ko farko ko tsakiya ko ƙarshe, to wasalinta na ƙarshe baya canzawa, ita ake kira da ainihin suna kalma mabniya. A misali na biyu, ko in ce misali na rukuni na biyu, za mu ɗauki kalmar min, mu zo da ita a farkon kalma da kuma tsakiyar kalma, sa'annan mu ga shin za ta canza ko ba za ta canza ba a wasalinta na ƙarshe. To za mu kawo misali na farko, mu ce min ayyi makanin ji'ta, daga ina ka zo. Idan kuka duba min ta zo a farkon jimla kuma ƙarshenta yana nan da ɗauri, to za mu zo da ita a tsakiyar jimla mu ga cewa za ta canza ko ba za ta canza ba.
Sai mu ce ji'tu min manzili, na zo daga masaukina. Ji'tu min manzili. Har yanzu idan ka duba ya zo a tsakiyar jumla, amma min tana nan da ɗaurinta a ƙarshe, wato sukuni, har yanzu ba ta canza ba. Ga wata tambaya, ko in ce wata ƙarin misali. Idan muka ce aji'ta min abi nuqud, shin ka zo da kuɗi daga babana? Misali kamar ce ka karɓo kuɗi daga babana. Aji'ta, kun ga wannan tambaya ce, amma kuma har yanzu min ɗinmu tana nan yanda take, bata canza ba daga ainihin wasillan da take da shi na ƙarshe, duk da yake an caccanza fasalin inda ta zo a cikin jimla. To wannan ita ake kira kalma mabniya, wadda duk yanda ta zo ƙarshenta baya canzawa. Misalin kalma mu'araba shine wanda za mu bayar a yanzu, wanda mun san kalma mu'araba ita ce wadda ƙarshenta yake canzawa. Misali na farko za mu ce dhabulatil waradatu, dhabulatil waradatu, fure ya kakkaɓo. Idan muka diba alwaradatu ya zo a ƙarshen kalma, amma kuma da ainihin damma a ƙarshen shi. To za mu sake kawo wani misali muga cewa zai canza ko ba zai canza ba. A misali na biyu sai mu ce shamamtul waradati, shamamtul waradata, na shaƙa fure. Kun ga alwaradata wasalin shi na ƙarshe ya canza, dan a misalin farko don ma yake da shi, amma kuma a yanzu ya koma fataha. Idan muka kawo misali na uku kuma sai mu ga nazartu ilal waradati, nazartu ilal wardati, na yi dubi zuwa ga fure. Kun ga alwardati ya koma da wasalin ƙasa, wanda shi ake kira kalma mu'raba, wadda gwargwadon iya yanayin da ta zo a cikin jimla, gwargwadon iya adadin yanda harakarta ko kuma wasillan take kasancewa. Kun ga misalin na farko ya zo da damma, na biyu ya zo da fataha, na ƙarshe ya zo da kasara. Idan muka sake bada misali na biyu mu duba akan albustan, za mu ga cewa yuthmirul bustan, lambu yana ‘ya'ya, lambu yakan yi ‘ya'ya, kayan marmari kenan. Kun ga albustanu ya zo da damma a farko, amma a misali na biyu lan yusmiral bustana, lambu bai yi ‘ya'ya ba. Mun ga albustana ya zo da fataha a ƙarshen shi, kenan an samu canji. In muka diba a misali na ƙarshe za mu ga cewa albustanu lam yuthmir, lambu bai yi ‘ya'ya ba, lambu bai yi ‘ya'ya ba. Kun ga yuthmir ya zo da sukuni a ƙarshen shi, saɓanin damma da ya zo da ita a misalin farko ko kuma fataha da ya zo da ita a misalin tsakiya, nan ya zo da kasara a misali na ƙarshe. To shi ake kira da kalma mu'araba, wadda ƙarshenta yake canjawa a iya adadin yanayin da ta zo a cikin jimla. To a yanzu ka fahimci wacce ce jimla mabniya kuma wacce ce jimla mu'araba. To a yanzu abin da zan bambance maka shine daga cikin kashe-kashen kalmomi waɗanne daga ciki suke zuwa mu'arabai, sa'annan waɗanne ne daga ciki suke zuwa mabniyai. To aka ce alhurufu kullaha mabniya. Cikin kashe-kashen kalma guda uku da muka yi, to dukkan wani nau'in da ake ce ma harafi, to dukkan su mabniyai ne, ƙarshen su baya canzawa. Mu koma a misalin mu na farko na biyu da muka basuwa, muka ce min ayyi makanin ji'ita. Min harafi ce idan ba mantawa daga cikin kashe-kashen kalma, saboda haka min ta kasance mabniya ba ta canzawa sabida ita harafi ce, tana cikin kashe-kashen kalma wanda ake kira harafi. Wa kadhalika jami'ul af'alul madiya, hakanan dukkanin fi'ili madi shi ma mabniyi ne, baya zuwa a mu'arabi. Mu koma misalin mu na farko da muka ce zabahal jazzaru shatan, mahauci ya yanka tunkiya. Kun ga zabaha fi'ili madi ne, saboda haka ya zo a matsayin mabniyi kasancewarsa fi'ili madi ne. In kuka diba shi ma a farko da tsakiya duka wasalin shi na ƙarshe baya canzawa, saboda mi? Sabida fi'ili madi ne. Wa jami'i af'alil amr, haka zalika dukkanin fi'ili amri shi ma ƙarshen shi baya canzawa, kamar idhab, kamar kul, kamar nim, dukkan su a ƙarshen su baya canzawa, dukkan su mabniyai ne. To waɗanne ne daga ciki suke zuwa a matsayin mu'arabai? Guda biyu ne. Na farko suna da kuma fi'ili mudari'i, ismun da kuma fi'ili mudari'i. Misali mu ce Ad-darrajatu, keke. Keke kun ga cikin nau'in kalma ismun ne, suna ne. Don haka ita tana zuwa a matsayin mu'arabi gwargwadon yadda ta zo. Kamar mu koma alwardatu, fure da muka ba da misali. Alwardatu ismun ne, suna ne, don haka yana canjawa a gwargwadon inda ya zo. Haka zalika fi'ili mudari'i, kamar mu ce ya akulu, akwai inda za a ce ya akula, akwai inda za a ce lam ya akul. Kun ga mi yana canjawa, mu'arabi ne sabida mi? Sabida fi'ili mudari'i ne. Da fatar kun fahimta. So idan kun fahimta, za mu ba da misalai daga ƙarshen wannan darasin, sai ku yi mana comment da wannan shin sunan fi'ili kalma ce mu'araba ko kuma mabniya, sannan menene dalilin da yasa ta zama mabniya ko kuma mu'araba. Misalan za mu bayar su ne gasu kamar haka, da addarraja da kuma man. Za mu kawo na addarraja a guda uku a gefe, sa'annan mu kawo na man guda uku su ma a gefe, sa'annan sai ku yi comment da addarraja shin mu'araba ce ko kuma mabniya, sannan in mu'araba ce ko mabniya menene dalili, sa'annan man mu'araba ne ko mabniya, idan mu'araba ne ko kuma mabniya to menene dalilin da yasa ya zama mu'arabi ko kuma mabniyi. Saboda haka za mu kawo su kamar haka. Misali na farko, addarrajatu musri'atun, keke tana da sauri. Sai farihal waladu biddarrajati, yaro yayi farin ciki da keke. Sai rakiba Aliyu addarrajata, Aliyu ya hau keke. In muka duba kowanne daga cikinsu cikin waɗannan misalan, addarrajatu wasullanta na ƙarshe yana caccanjawa. Sai mu koma kashi na biyu. Uhibbu man yu'allimani, uhibbu man yu'allimani, ina son wanda yake koya min ilimi, ina son wanda yake ilmantar da ni. Sai misali na biyu, ja'a man nadaituhu, wannan da na kira ya zo. Misali ka kira wani sai ya zo, sai ka ce ja'a man nadaituhu. Misali na uku, alja'izatu liman yasbiqu, kyauta ana bayar da ita ne ga wanda ya riga ko kuma wanda ya tsere. Ma'ana kamar a ce ana gasar tsere ko musabaka, to wanda ya riga shi ake baiwa kyauta, matsalan kenan. To idan muka duba uhibbu man yu'allimani, man a ƙarshen shi sukuni ne a misali na farko. A misali na biyu ma na ja'a man nadaituhu, shi ma man har yanzu sukuni gare shi. Idan muka yi wa misali na ƙarshe, alja'izatu li man, har yanzu dai man sukuni gare shi a ƙarshen shi. To sai ku gaya mana kowanne daga cikin su mu'arabi ne ko kuma mabniyi ne. Idan mabniyi ne, menene dalili? Idan kuma mu'arabi ne, menene dalili? Misali za ku iya cewa ad-darrajatu, sai ku ce mabniyi ne, sai ku ce dalili kuwa kila sai ku ce ad-darrajatu fi'ili ne ko ad-darrajatu fi'ili madi ne. Za ku iya tahowa kuma a misali na man, shi ma ku yi mishi kamar haka. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen darasin mu na yau. Ni ne Mansur Badamasi Muhammad nake kasancewa tare da ku, da fatan kun ji daɗin wannan darasin. Idan haka ne, kada ku manta ku yi subscribing a wannan channel na Arabiya TV, sannan ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki masu sha'awar koyon harshen Larabci. Saboda haka yana ƙara mana ƙwarin gwiwar ganin cewa mun yi ƙoƙarin kawo muku darasi a daidai yanda ya kamata. Assalamu alaikum wa rahmatullah.